1 ga watan Mayu rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a faɗin duniya domin ma'aikata, inda ma'aikata ke gudanar da bukukuwa don yin nazarin halin da suke ciki. Musamman ma'aikata a ƙasashen Afirka da yawa ne ke kokawa da rashin samun albashi da kuma kayan aiki ingantattu. Nan ma a jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin ma'aikata da dama ne ke gudanar da wannan sallah. Ita ma a nata ɓangare, haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon nan ta CDTN da ta haɗa ƙungiyoyi da dama ta gudanar da nata bikin ne a babban hilin ƙwallon ƙafa na Général Seyni Kountché da ke nan babban birnin Yamai. Dan ɗan Baba Kadir Siseko ma'aikaciya ce a Trésor, inda take cewa rana ce ta murna ta farin ciki gare su su ma'aikata, domin kamar kowace shekara ana gudanar da wannan sallah, saboda haka suna nema ga magabatansu da su kama musu a wannan tafiya ta aikinsu da kuma ƙungiyar tasu.
Su kama muna mu da ma'aikatan gidan kuɗi don mu san an kare mu, an kare mutuncinmu, an kare lahiyarmu, an kare kwanciyar hankali, tunda duk wanda yake cikin aiki cikin kuɗi dole yana buƙatar kwanciyar hankali, kuma yana neman tsaro ga shugabanni. Kuma muna nema ga shugabanninmu su bar shige-shige cikin harkar ƙungiyarmu. Wace ƙungiya? Muna da ƙungiyarmu da ake ce ma ƙungiyarmu na ma'aikatan Trésor. Muna son mu zam tsintsiya maɗarminta ɗaya. Kenan muna ƙara kira ga shugabanninmu su bar mu mu yi aikinmu na sandika wanda ya kamata don ci gaban kowa. Duk ma'aikatan Trésor muna so mu ci gaba, amma tahiya ba ta yi sai an sa hannu cikin hannu. Kamar kowace shekara mun yi ma Allah godiya, mun yi ta cikin kwanciya hankali kamar wadda na ce, kuma mun yi ta cikin yalwa da nishaɗi kamar kowace shekara. Wadda kun ka gani, masha Allah, mutane sun taho kuma mun yi murna, mun yi farin ciki.
Shi ma Aminu Isiya magatakarda ne na ƙungiyar Sinaye, ya ƙara da cewa sallar ta bana ta sha bamban da sauran sallolin da ake yi, domin ana cikin sabuwar tafiya ta Nijar sabuwa. A hakan suna kyautata zaton ma'aikata za su samu sauyi da kulawa da suke tsammani sa su cikin haƙoƙinsu tare da samun kulawa kamar haka.
Gyara aikin ma'aikata don su samu mahalli mai kyau, su samu kulawa da ya kamata don aiki shi kyau, a samu sakamako mai kyau. Saboda duk malami ko ɗalibi idan ya zamanto jami'in ma'aikaci babu halin kirki na aiki, akwai matsala a samu aikin ƙwarai. Kenan sakamakon da aka samu ba za a same shi ba idan ya zamanto babu kulawa ga ma'aikaci. Kenan ma'aikaci sai an kula mishi, an sa cikin halin da ya kamata ingantacce, sannan a yi tsammanin samun sakamako gare shi. Kuma mu ko a shirye muke a ɓangaren mu na sandika mu na Sinaye, wannan idan iya gwalgwado ana samu cikin halin ƙwarai. Mai muna sa a ƙara, kuma mu za mu kasawa ba da mu da manyan mu daraktoci, darajar daraktoci da ƙananan daraktoci, na mu ga mun shiga cikin wannan rawa ta labusanni zancen ƙasa na cewar Nijar ta bunƙasa, ta kai inda muke fata mu samu incin kanmu yadda kamata.
Abdallah Mohammed Haibala mamba ne na ƙungiyar ta CDTN, inda yake cewa mahimmancin wannan sallah bai misaltuwa, saboda rana ce da suke alfahari da ita, domin a irin wannan rana ce suke bayyana matsalolin da suke fuskanta, ba don komi ba sai don gwamnati ta ƙara sanin halin da ma'aikata suke ciki a wannan ƙasa, a cewar shi kamar haka.
Tunda babbar rana ce gare mu ta mu huto domin mu gabatar ma ma'ikwanta yanayin aiki wanda muke, yanayin da muke cikin aikinmu. Kenan duk wani matsaloli da muke gani cikin yadda muke yin ayyukanmu, kenan wagga rana tana ba mu dama mu huto mu gaya ma ma'aikata, mu gaya ma masu iko, mu gaya ma duniya gaba ɗaya, tunda ba ya tsaya ba ga nan Nijar. Wagga sallah duka duniya ce gaba ɗaya ake yinta. Don muna gaya musu yanda yanayin da muke ciki muke aiki. Akwai da yawa wanda muke nema yau gwamnati ya ba mu kamar ya ba mu iko mu sa hannu bisansu. Shine zance na incidence financière, shine zance na ƙari na kuɗi.
Wanda ya kamata a ma ma'aikata dangance ga yanayi na rayuwa, kun ga dai tsadar rayuwa yadda take. To su ne abubuwan da muka gayi da wani bisa harakan auxiliaire da muke so a yi revaloriser, a ƙara wanga SMIC da mun su ma su samu albashin nasu ya ƙaru, da wani 'yan kwantarage da muke so a ɗauka su zamanto ma'aikata na dindindin. To shine mu a réalité namu matsaloli da muka gayi. Kuma in kun gani, ko a lokacin baya mun sha gayin su. A wani lokaci mun zamana muna shirin mu sa hannu bisa takarda bisa kansu, yanayin ga ya zo. Kenan yanzu muna dibin kamar waɗanda suka zo su ma za su ta yi bisa wannan, mu samu gaba ɗaya wannan matsalolin mu ida da su gaba ɗaya, Allah yarda.
Nazari TV, Sahabi Manu Mamman.